Nan ba ina tabbatar muku da daga ƙasashen waje ne jami'an sa ido na ƙasar waje suka ba da rahoto, da an ɗauki mataki. Amma saboda na ƙasar ne, ba abin da ake, saboda ba ƙasar ce a gaban su. Saboda haka, ƴan uwa, wajibi ne matasa mu tashi tsaye, mu zama da matan mu, mu farka daga bacci da muke ciki. Wannan Najeriya tamu ce. Su idan aka ƙirga shekarun ma kila sun kusa tafiya, saboda shekaru ne kaza suka rage, mutum ya kai shekara 70, 80, ai ko 10 aka ƙara mashi, ciwon ido ma kadai ya ishe shi. Abinci ma ba zai samu ingantacce ya ci ba, ko da ya ci zai jin daɗin shi irin yadda ni da kai za mu samu ɗanɗanon shi a bakin mu. Don haka wajibi ne mu tashi mu gyara tunaninmu, mu kirayi na kusa da mu cewa su yanki wannan katin zaɓen. Ba mafita ba ne wai mu ce saboda mun yi gwagwarmaya a 2015 an yi betray ɗinmu, abinda aka yi mana alƙawari ba a yi ba. Ba mafita ba ne gare mu saboda 2019 mun yi gwagwarmaya, mun yi faɗi tashi, wasu mu an ci mutunci su, an kama su, an ɗaure su, an buge su, an maro su. Wannan ba zai zama dalili da zai sa mu ce wai mun koma gefe ba za mu ƙara a fafutukar, za mu ci gaba da ita har sai mun samar da ingantacciyar Najeriya insha Allah. Wannan shine abin da ya kamata mu sa a cikin zukatanmu, shi ne yaƙin da ya kamata kowanne mu ya ɗora aniya, ya ɗaura ragamar za a yi. Wallahi idan muka ce wai saboda a 2015 an betray ɗinmu, a 19 an betray ɗinmu, wanda kake tsammanin ma zai kawo adalcin ya hau, an shiga uku. Wallahi a haka in muka koma gefe ba mu zaɓin ba, bala'in wal fitnatu ashad, bala'in da za mu shiga ya fi wanda muke gani yanzu. So sai mun shiga yadda muka yi wancan, Allah ya san dan shi muka yi, dan ƙasar mu, dan kishin al'ummar mu. Yanzu ma mu ƙara shiga a yi da mu, mu zage dan sai dai mu canza mu abin tsari ta yadda Najeriya ce a gaban mu ba kawo da mu ba, al'ummar ce a gaban mu ba mu karan kanmu ba. In mun yaka, ina da yakinin Allah ta'ala zai shiga ya kama mana kuma ya ba mu nasara. Don haka kowanne yana da assignment akan shi daga nan. Mutum ɗaya, biyu, uku su zama sun yanke katin zaɓe sanadiyar ka, wallahi addalu alkhairi ka fa'ilihi, domin alkhairi ne yankar katin zaɓen, ba alkhairi ba ne kin yin zaɓen. Don haka mu kirayi yan uwanmu, mu canza masu tunani, mu yi aiki ka sarika wurin canza tunanin matasa, mu fito mu yi wannan zaɓen, domin shi ne ɗaya ɗayar hanyar da Najeriya ta yadda samar da shugabanci. Ba zai yi kuma mu zauna babu shugabanci ba. Don haka sai mun yi participating wurin samar da shugabancin. Wannan zai ba da dama mu zaɓi waɗanda muke so. Ina roƙon Allah ta'ala ya sanya ma wannan ainihin sensitization da aka fara yau aka buɗe alkhairi, ya sa arewacin Najeriya mu farka daga baccin da muke a ciki. Idan muka kalli yan kudu, coci za ka je sai ka nuna voters card ka sannan ka shiga coci. Coci mu yau da ni a matsayin na liman zan ce a rufe ƙofofi sai ka nuna voters, wanda ce bai ma yin sallah. Mu za a ce voters card bai rushe sallah, saboda gidajen shi da rashin wayewa, saboda rashin wayewa da muke da shi ba. Fasto zai ce kar ai kaza, sai su tsaya. Amma mu limamai da liman ya magana sai ma a ce ai dan siyasa ne. Wa ya ce maka shugabanci ba dole sai da malamai ciki ba? Wa ya ce maka haka? Ki shugabancin ma asali ba daga manzon Allah ya fito ba? Ba daga wurin annabi shugabanci ya fito ba? Annabi an ga maka daƙiƙi ne? Ba malami ba ne? To ya malaman ba za su shiga ciki don a gyara al'umma ba? Ku kuke ture su gefe, kuna cewa abu ne ba na malamai ba. Kun fi son in iska su shiga gaba kuma ku shiga halin kakani kai. Wallahi ina tabbacin cewa da za mu rufe masallatanmu na Katsina, a ce duk wanda ke da voters card sannan ya shiga, wallahi da kaji ku ɗin nan za ku hau social media kuna zagi. Ku da kuke zauna, ku za ku hau social media kuna zagi. Amma kuma kuna kallon abin da ke faruwa a kudanci, har kasuwa aka rufe. Kasuwa aka rufe, aka ce duk wanda ya buɗe shago ba a ƙara patronizing din kayan sayarwarsa sai an je an yi voters card. Mu an rufe Central Market. Are we not Nigerians? Ya wasu za su farka su san ciwon kansu? Mu shikenan, har kullum an bar mu baya. Tunanin mu kwata kwata gidadawa kullum. Wallahi ya kamata mu farka, mu san ciwon kanmu, mu yaƙi don neman ceton ƙasar mu. In ba haka ba, muna ji muna gani waɗancan mutanen za mu zama bayan su, su wulaƙanta mu, saboda muna ƙasa ɗaya kuma babu yadda muka iya, dan ba mu iya struggle ba, ba mu da haƙuri kuma akan struggle ɗin. Wannan sai ya ba su dama su kai inda za su kai kuma su yi mana wulaƙanci. Ina roƙon Allah ta'ala ya farkar da matasanmu, ya farkar da dattawan mu, ya farkar da intellectuals mu, su zama masu kishin al'umma don mu yi aiki tare, mu tsira tare. Allah ya sa mana mafita. Assalamu alaikum wa rahmatullah.